بالله من الشيطان الرجيم.
Me yasa ƙarya ga annabi ta zama daban? Me yasa? Wanda kowa zai iya bada amsa. Abin da yasa, saboda idan kai ma annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya, kamar kayi ma Allah ƙarya ne. Ƙarya ga manzon Allah kamar ƙarya ga Allah ne. Me hujja? Saboda shi Allah da kansa ya faɗa mana, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun yuha. Maganar manzon Allah wahayi ne daga wajen Allah. Saboda aka yi samun annabi ba shi da kalmar kansa, in ji Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi da wata kalma tashi abin da ya shafi isar da manzanci. Duk magana shi yasa annabi ke cewa lokacin da wasu ke gaya ma Abdullah bin Amrin, ka daina rubuta hadisin manzon Allah, saboda annabi mutum ne, yana fusata, hankalinsa kuma yakan kwanta. Sai ya tawo ya samu annabi ya ce, ya Rasulullah, an ce in daina rubuta hadisin ka saboda ban san wani lokaci ne baka fushi ba. Sai manzon Allah ya ce, kai, ba gaskiya ba ne, ka rubuta duk abin da ya fito daga bakina, saboda babu abin da zai fito daga bakina face gaskiya. Kaga kenan hatta fushin manzon Allah tsarin Allah ne tabaraka wa ta'ala. Shi manzon Allah ba kamar ba ne, idan rai ya ɓaci wani ma yana iya kunduma ashar, amma shi manzon Allah ba zai yiwu ba. Wa ma yantiqu anil hawa, manzon Allah bai faɗin magana ta son rai, ba zai taɓa yiwa ba. Ko da ransa ya ɓaci ne, duk abin da manzon Allah ya faɗa ka tabbata wannan magana gaskiya ce.
Muna godiya da kallon tashar mu mai albarka ta Hasken Sunna. Don Allah ku mana subscribe, share, comment da like. Mun gode.